Saki nawa ne?
Uku
A shi kenan, ai ba ta da gado. Ya riga ya cika, na ɗauka saki ne raja'i.
na ce ya sake ta saki uku.
Saki uku. Idan ya riga ya mata saki uku, ko ta gama idda ko bata gama idda ba, ta riga ta fita daga cikin sulhun ne mata.
Ba ta gado.
Babu gado tsakanin.
Shi ma haka ne Shi ma kai in ta mutu bai gado.
Eh? Shi ma in ta mutu a wajen ta ba zai ci gado. Amma ka san idan mutum ya saki mace, in dai saki ɗaya ne, ai matarsa ce.
Wannan
Ba ta fita daga matarsa sai ta gama idda.
idda.
Da haka a wannan gaba tsakanin sakin da idan da idda matarsa ce. Shi yasa ku gane zai iya saduwa da ita ko da bai ce ne na dawo da ita. Ban san ko an gane ba. Yawa idan mutum ya saki mace kuma tana idda, sai ya je kuma wani abu ya sa ya sadu da ita, in dai sakin raja'i ne matarsa ce, an gane ne, kuma wannan saduwar da ya da ita ne ya dawo da ita kenan.
Maida.
Kawai sai ya gaya mutane to na dawo da wanci. Wasu malamai suka ce ko hannun ta ya riƙe. Ni ma ina da wannan ra'ayi, domin samar da auren ya fi mai rushewarsa. Duk wani abin da zai sa a ce auren ya dawo ya fi alheri a ce auren ya rushe. Shi yasa duk wani abin da bai halatta kai da mace ba sai kai da ita, dawo da ita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wannan yana tambaya akan bayanin saki ba wanda aka ce kamar saki ba'i wanda ke nisa ta aka gaba shi.
Eh? Yanzu
An ce sai an sake sakin da ya zan ta nisan.
ba'i ne. Eh, saki batta ba'in kenan, wanda babu shi babu komai. Eh.
A ba shi ne ne ba. Kamar misali a ce ta nisance ka sai kuma a sake ɗaura aure da ita. Ba saki uku ba ne.
Ban gane.
Saki ana kiran kamar saki ba'i ne.
In ka ce saki ba'in, duk wato saki kala biyu ne, in ma ba'in in ma rajin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kawai duk saki ba'in shi ne sakin da babu komai a cikinsa.
Na'am.
Eh, sakin da babu komai a ciki. Saki kuma raja'i mai komai. Shi kenan.
Na'am.
Yanzu saki uku nan da ka faɗa saki ne ba'i ne a cikin da babu ne, babu komai a cikinsa.
Komi.
Na'am.
Eh. Ko kuma wasu malamai suna kallon aka yi hulɗi sai su kira shi ma ba'i ne, dan baka isa ka ce ka da ita ba. Amma wajen wasu malamai kamar su Ibn Hazm, su suna kallon hulɗi shi ma normal saki ne. Akwai ruju'i a ciki, akwai komai da komai, mutum na iya.
Sai magana da yake wai wanda za a iya sai an ƙara ɗaura aure.
Wanda ne?
Sakin da ta yi sai an ƙara ɗaura aure.
Kamar in ta gama idda, ta yi saki ɗaya ko biyu, ta gama idda. Shi ne yake tambaya.
Shi kake magana?
Eh.
Shi ne saboda an ce ana sake dawo a ɗaura aure a dawo da ita tun da ta
Gaskiya ina ganin kakku rikita magana. Idan mutum ya saki mace saki ɗaya, bari ya bar karatun, in ka cafki maganar a ciki shi kenan. In ka saki mace saki ɗaya, wanda dama shi, to sai matar ta gama idda, baka dawo da ita ba.
Na'am.
To daga yanzu ba da tana gama idda ba matar ka bace.
Na'am.
Idan kana son aure kuma sai ka koma gurin ta ka nemi aure. In ta ga kayi ta aure ka, in ta gaba ta yi ba sai ta nemi wani.
Na'am.
To wannan shi ma sai a ci da kai yanzu ta zama ba'ina a gare ka, yanzu ba za ka aure ta ba. Mana ba matar ka bace.
Na'am.
Wannan shi ne maganar kawai, ba matar ka bace.
Na'am. Sai an sake ɗaura aure.
Eh, amma ba an nuna cewa ba za a samu ruju'i ba.
Na san mutum ba saboda ta ƙare idda.
Eh, ta gama idda.
To yanzu kuma kana so ka arme ta.
Sai ka aure ta a biya sabon sadaki.
To Allah ji kan mallam malam da kuma gane. Da an ɗarma armen tana tare da igiya biyu nata ne ko uku. Yanzu misali.
Ban gane ba.
Misali sabon ɗarma armen.
Tana nan da wannan igiyar nan.
Nawa?
Uku yana nan.
Igiya uku?
Eh.
Wancan na farkon babu shi tunda.
Ku dakata. In ji wa haka Allah ya faɗa? Ba a yi wa Allah fa shishigi ba. Ba inda Allah ya ce babu wani. Akwai shi yana nan.
Na'am.
Idan ka saki mace ka bari har idda ta yi ƙare ka kuma mai aurenta, wannan sakin da ka mata mai yana nan. Domin babu nassi da ya nuna baya.
Yanzu na gane.
Za a ɗaura aure kai igiya biyu za a ɗaura maka ko igiya uku?
Ai ba a ɗaura aure kan wata igiya.
A bala. Malam, abin da yake nufi ba saki uku ba ne?
Ban ji ba.
Ba saki uku shine bacci. An ka misali ka halatta mace To ka sake ta guda sai ya zan akwai misali ya giya biyu tsakanin.
Shi ne saki batta, aha. Duk fa na fahimci inda ka dosa.
To.
Abin da kake nufi yanzu, tun da aka aure ta, tun da an yi sabon aure, kana kallon wannan abin me ya rushe.
Ya goge.
Ka gane me nake nufi? Akwai saki ɗaya tsakanin ka.
Shi nake so in gane.
Ba a wannan auren da kai bai warware ta ba.
Na shi ɗan magana nake so in gane. To na san yanzu an kuma ɗaura mai arme da ita.
Aha.
To yanzu in sake ta so biyu, ina da sauran saki uku?
In ka sake ta sau biyu za a ƙirga da wancan uku kenan.
Shi nika so.
Za a haɗa. An gane eh, saboda abin da ya faru shine babu bayani da muka samu cewar in aka sake ɗaura aure mai wancan an goge shi, babu bayani.
Wancan an goge.
Inda akwai bayani sai mai hukunci da shi. Babu. Kawai dai mutum kuma me mutum yake yi har ya bari ta gama idda bai dawo da ita ba.
Mm.
Fushin mai mutum yake, an gane? Kana da lokaci mai tsawo ai.
Na'am.
Kuma na tabbatar wannan gaba an baka haƙuri, ka ƙi haƙura. Ko? Dan zai wahala mutum ya saki mace kuma a ce tana idda ba baka haƙuri. Sai an baka haƙuri, ka ƙi haƙuri ne.
Assalamu alaikum. Ala irin yaye da ake ma yaro a kai shi gidan kakannin shi ya samo asali ne ko?
Ba wannan mutum na da ba magana asali, me magana asali kuma a gurin? Ba haramun ba ne, ba laifi ba ne. Yawwa, maganar wai asali, wani asali? Abin da za ku zo ku ce ai zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam, lokacin kafin ya zama manzo ana ka irin wannan ne yayi ko ita ce dai kake so ka kawo. A lokacin maybe ana kai yayi a can gurin, ana kai menene menene. To wannan ba nuna cewa shari'a ba ce.
Malam, ni ina ganin abin da ya sa har ta gama idda bai dawo da ita ba saboda ya ƙi tsarin barin ta cikin gidan ta gama iddan.
Ban gane ba.
Wai abin da ya sa har idda ta ƙare ya nemi kuma ya aure ya sake ba ta cikin gidan.
Ba ta cikin gidan ne. Dan gaskiya in dai tana cikin gidan ba za ka iya haƙuri ba.
Magana dai.
Za ku shirya.
Tunda akwai soyayya, yana son ta tunda har ya nemi ya sake.
Eh, a tun da baka in baka san ta ma ba za ka aure ta. An gane? Wannan kenan a taƙaice. Da haka wannan ba magana abin nan ne, in ka ga dama ka yi, za ka kai yaye ka ɗauka saboda a samu abin da ake so a samu. Amma kada ka zo ka ce ya samu asali. An gane me nake nufi? Ai ko yanzu ma ka ce a samu asali, ba Hausawa ba ne suke yi a nan Najeriya. A nan Najeriya Hausawa ne suke yi, kuma sani mana Fulani ma suna yi ko? A kai yaro yayi. Eh, amma Yarbawa suna yi ne? Ba sa yi. Wasu yarurrukan nan gurin duk ba sa yi. Su kuma ba su da asali ne. Haka kuke yi kuma ana samun abin nan. Kuka duba bayan wannan ma yayan, ai Bahaushe da Bafulatani haihuwar fari ai ba a gidanka take haihuwa ba. Sai ka kai ta gidan me?
Yeah.
Iyayenta, domin ana kallon a nan za ta fi samun me? Kulawa. Shi ma duk ba wani abu ba ne wanda yake mummuna, abu ne mai kyau. Ina fata an fahimta. A shi ma yayan abu ne mai kyau, ana kallon an kai shi wurin zai fi samun me? Kulawa, kuma zai zama bai kuntata ba, kuma ita uwar za ta fi samun sauƙi. Abu ne mai kyau aka yi, amma kada a ce wai za a ɗan fara shi ga wai akwai lada ko ba lada, a'a.
Na'am. Malam, dangane da dai tambayan da ya yi na aure ɗin nan, duk da dai shi ba matsalan saki ba ne.
Bismillah.
Yakan kasance za ga ana yawan samun matsaloli tsakanin mata da miji. Wani hanya ne mafi dacewa wajen yin sulhu tsakaninsu?
Sulhu tsakanin su, ku ƙyale za su ga kansu. Interference ne yake rusa aure ai. Ana sa mutane baki ne da yawa. Babban abin da yake damun ko matsalar ƙasar Hausa, abin da ke damun auren ƙasar Hausa shine iyaye suna sa mutane baki da yawa. Ka auri yarinya an ƙi barinta ta zauna ta karance da ta rayu da mijinta. Kai ma an ƙi barin ka karance da aka rayu da matarka. Wani zai iya zuwa gidan ya ce ya ga ta rame.
Eh, haka ne.
Dan me yasa ta rame? An ga to akwai wasu abubuwa waɗanda yake duk ku ƙyale su su Zauna da karan kansu su gyara junansu. Kuma a bi shari'a, in aka bi shari'a zai wahala aure ya rushe. Ko in kuma ya rushe to bayan da za a yi. Domin ƙa'idoji da Ƙur'ani ya bayar na aure kafin ya rushe, sai da aka ce na farko faɗi buhun ko sai an samu wa'azi. Wannan kuma wa'azin ba an ce da kai ka ce da mutum ka bari kawai in ya bari sai ka ce ana faɗa masa, a'a. Bi ma'ana za ka ɗauki lokaci kana ta yi. Idan wannan abin ya aka ce wahajiruhunna fil mazaji. Mataki na biyu, ka mata hijira a ɗaki. Kada ɗakin ba za a kwanta da ita ba. Ka yi ta haɗa rai. Da ka zo sai ka ja bargo. To idan wannan shi ma ka yi shi na wasu lokaci mai ɗan ɗimbin yawa bai yi aiki ba, za ka ci wadri buhun da to ka dake ta. Kuma malamai da kuma magabata suka ce a dukan fa akwai yadda ake yi. Manzala ce la tadribul wajha wa la tuqabbi, ba fuska ba za ka munana ba, kuma za a yi duka zarban gaire mabarrihin ba mai kumbar jiki ba, abin da za su ɗan ji cewa a abin nan.
Mm.
To idan wannan abin bai ba, fa ba su hakama min ahliha wa hakama min ahli, hakama min ahli wa hakama min ahliha, ko in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahum.
Mm. Mm. لا إصلاح الله بين
Idan ana so a shirya, in Allah da wa'annan dattijan a nan ne ake shigo. Bayan wa'annan mutanen sun yi exhausting din duk wani wannan to aka bi shari'a, aure zai wahala ya samu ne matsala.
stages.
Kuma a bar mace da ita da mijinta dan Allah, a bar miji da shi da matarsa, a bar su su rayu, su nema a kansu yadda za su zauna lafiya, su nema a kansu yadda za su abin nan.
Matarsa.
Mace raina ta kuke, in kun ganta karama sai ku ɗauka yau za ku taimaka mata. Ta duk ta shallake tunanin. Ina fata an fahimta. Shi kuma mijin lokacin da yake ganin kuna ƙara mara masa baya, wato ba ku iya fahimtar kuma ita wace ce, amma shi ya san wace ce ita, ya san tukunta, ya san sharrinta, ya san wasu abubuwa nata. Ko da ko kana kallon ta karama, a ƙyale ta. Ina kallon wannan shine hanyar sulhu, amma ba wai abin da ba. Kan nan kuma shi miji ya guji kai ƙaran matarsa, ya je zai je kira iyayenta ya faɗa masa abin da ta yi, zai kira wanta ya faɗa abin da ta yi, zai kira abokansa ya faɗa musu me ta yi. Babu wanda ya san matarka a duniya sai kai. An gane me nake nufi kawai? Domin ita matarka tana da wata ɗabi'a kuma duk duniya kai take wa, kuma matar wani shi ma daban ne. A guji wannan kai ƙara. Ita mace kawai za ku warware. Shi yasa Allah ya muku katifa, ya ba ku katifa kyauta. Ita ma ana warware matsaloli ne da yawa a wurin. An gane me nake nufi ko? Abin na da yawa, Allah mana jagoranci.
Amin.
Assalamu alaikum. Malam, kamar jam'in da ake yi bayan an sallame sallah na limamin ratibi. To za ka ga kamar misali a kasuwa bayan an kammala sallah ta limamin masallaci, za ka ga da baya ana ta jam'i jam'i.
Bayan me?
Shi malam, jam'in da ake da baya yana da wata falala ne kamar na limamin farko ne ko kuma?
A bai kai ba, bai kai na farko. Ai shi yasa wasu malaman ma suka ce in zai yi sai ya fita waje ya sallah. Ba a yadda ku ku sallah ma a cikin masallaci ba, sai ku fita. Ko ba haka muke karanta a cikin fiqh ba? Shi ma Nasiruddin Albani a cikin Tamamul Minna ɗinsa haka ya ce. Ya ce mutum an yi riga an yi jam'i a masallaci ka fita waje. Ku je ku duk wanda ya gan ku ya san ku makararru ne. Ina fata an fahimta. Allah mana jagoranci.
Mutum yake sallar nafila ya raka'a biyu.
Ya sani.
Da ya yi tafiya bai sallama ba, sai ya tashi ya kuma kawo raka'a. Yana da turin ba raka'a guda, sai bayan ya zauna da farko ne sai ya tafiya kuma sai sallama. Sai tuna ashe can farko ya raka'a guda. Bai
Nafila yake yi, ya raka'a biyu
nafila ce nafila. Ya yi raka'a biyu sai bai so guda raka'a biyu.
sai bai mai ba,
Bai sallama ba.
amma
Sai ya tashi ya tashi tsaye kuma kawo raka'a ta biyu.
aha,
Sai ya zauna. Sai bayan ya tafiya ya sallama. Sai tuna ya san haƙiƙanin lalle yana da raka'a guda ɗaya.
ya sallame.
Ta farko ɗin.
Eh, sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya shi kenan.
To shi ne ya kuma kawo kuma ta biyu.
Ya kawo ta ɗaya, ba ta zama huɗu ba?
Ta zama ya riga
Eh, tun da dai ba abin nan zai ba, ba wutiri zai ba, ko wutiri zai?
ina Ya ina nuna ya riga ya sallama. Raka'a biyu ne sai tuna nan ya gaba nafila ce.
Ba nafila ba ce. Nafila ce, ya yi raka'a nawa?
Uku.
Raka'a uku ne sai sallama, sannan ya gano ta raka'a uku ne.
Shi ne ke nufi, sai ya miƙe kawo raka'a ɗaya.
Ya kawo raka'a ɗaya ba kabliya ba ba'adiya ce.
Eh, babu.
Na'am.
Yana da damar yin raka'a uku a jere ai. Yana da damar yin raka'a biyar a jere. Yana da damar yin raka'a tara a jere.
Na'am.
An gane me nake nufi? Manzana raka'a uku a jere ai.
Na'am. Wancan shafa'i da wuturi.
Eh, sosai.
Na'am.
Ba bai ma sallame ba sai ƙarshe. Yana raka'a tara bai sallame ba sai ƙarshe. An gane me nake nufi?
Haka
Yawwa. Sai dai abin da sana ce kawo raka'a ɗaya, kaga wani Allah bai shirya yin wuturi. Sai ya kawo raka'a ɗaya sai ya jona. Shi kenan sai kuma sallamewa ta yi. Na. Shi kenan?
Na'am.
Duk da cewa mafi mahimmancin sallar nafila raka'a biyu biyu kamar yadda ya zo cikin hadisi salatul layli masna masna masna. Hadisi da'ifi ma ce salatul layli wan nahar ya ce masna masna ko raka'a biyu, amma dai fi'ilin manzon Allah ya tabbatar mana da cewa yana haɗa salloli. Wani lokaci ya biyu biyu kan da ya zo ya biyar ƙarshe. Wani lokaci ya kawo su gaba ɗaya, duk gashi an samu fi'ilin manzon Allah kan yadda yake sallah. Da haka ka tashi kai raka'a uku sallar da yayi ba sai yayi ba.
Malam, amma ba zaman tashiya, ba zaman tashiya.
Wani lokacin yana zaman tahiya, lokacin baya yi. Duk waɗannan fi'ilan manzon Allah ya yi rako'insa babu zaman tahiya, ya yi kuma akwai zaman tahiya, duk manzon Allah ya yi.
Kamar malam mutum tara zai iya jere su babu zaman tashiya.
Babu laifi.